Assalamu alaikum. Ina cike da raha ne yau a cikin tattaunawar da zamu yi da masu kallo. Wani bidiyo ne da na gani, an yi shi ne cikin raha amma kuma akwai ilimi a ciki ƙwarai da gaske. To amma ban sani ba ko kila masu kallo ko wanda suka kalli wani bidiyo din sun fahimci wani abu tsakanin miji da mata. A addinance, musamman ma irin addinin Musulunci da muka fi wayo, ba wannan abu. Ko da ke wasu malamai sun ce akwai shi, amma ba a yadda a matsayinka na musulmi ka yi imani da shi ba. To a al'adance kuma a camfe shi wannan dama su sun yadda akwai wannan abu. Ma'ana shine akwai mace mai farar kafa ko mai jan kafa ne ake cewa, ko mai bakin kafa ne, ko ma dai menene. Na tabbata shi wanda ya turo da wannan bidiyo din do ba a Najeriya ba ne, ba ma a Afirka ba ne, a wata can duniya ne da gaba ɗaya, wata nahiyar. Na sani su yi ƙoƙari su ilmantar da mutane ne ta cikin raha. To amma wani kawai zai kalla ne ya dariya, amma ina tabbatar muku akwai ilimi sosai a cikin wannan. Saboda haka mutum sai ya san irin matar da zai aura bayan ya kalli wannan. Kai nazari da kyau. Wani malami yake cewa idan kana zuwa gurin mace, inda zaka gane abubuwa kenan. Macen da zaka aura sai kaga abubuwanka suna bunƙasa, suna haɓaka, to ka ci gaba da nema. Amma kuma in kaga ka fara neman ta sai kaga akwai matsala, kai ne karyan arziki ya same ka, kila gurin aiki ma abubuwa, matsaloli da dama. To wani malami da na taɓa hira sai ya ce ana maka ishara ne cewa wannan ba matarka ba ce, kawai ka batta. To bari mu tafi mu ga wannan abun tsakanin miji da mata, ya kuma ya rage naku ku da ko kalla sai ku yi sharhi, ku yi bayani.